Last time na ji wani content creator a cikin wani bidiyon sa da na taɓa ji ya yi wata tambaya mai ma'ana kuma mai sarƙaƙiya. A lokacin da na taɓa jin bayanan nasa, lokacin ko content ban fara ba. To kawai yanzu ina zaune sai jawabin nasa ya dawo cikin ƙwaƙwalwata, na ga to ai babu lokacin ɓata lokaci. Tambaya ce wadda ya kamata a sanar kuma a ilmantar da mutane a kanta. Duk da cewa shi ya yi tambayar ne kawai, bai yi cikakken jawabi na yadda zai ba mutane amsar tambayar ba. Shi na ga to bari na yi amfani da wannan damar don na fargar da mutane kuma na ƙara faɗaɗa musu amsar tambayar. Domin tambaya ce mai matuƙar amfani da ya kamata a ce da ni da kai duk mun san amsar ta. Kuma tambaya ce da ya kamata a ce kowane mutum yana da amsar ta. Amma kuma ƙalilan ne a cikin mutane suke iya amsa tambayar. Tambaya ce mai ma'ana, za ta iya taimaka maka a nan duniya har ma da lahira, saboda duk mutumin da ba shi da amsar wannan tambayar, a zahiri kawai yana rayuwa ne da ka ba tare da sanin inda ya dosa ba. Shi na ga ya dace na fargar da ku. Zuwa yanzu ya kamata a ce kun san wannan tambayar da kuma haƙiƙanin amsar ta. Duk da cewa asalin amsar tana a gare ku, wannan tambayar kuma ta shafi sanin kai ne. Idan na tambaye ka yanzu wane ne kai, wace amsa za ka bani? Ba sunanka ba, domin sunanka iyayenka ne suka baka. Ba sana'arka ba, domin sana'a tufafi ce, ana cirewa ana sakawa. Ba matsayinka ba, domin matsayi baƙo ne, yana iya zuwa kuma yana iya tafiya. To idan aka tambaye ka wane ne kai, me za ka ce? Kai ɗin wane ne kai? Babban talauci ba rashin kuɗi ba ne, rashin sanin kai ne. Mutum yana kwaikwayon mutane, neman yabo a wajen mutane, tsoron a ƙi shi, har ya manta da wanda aka halicce shi ya zama. Sannan babban dalilin da ya sa mutane ba sa iya amsa wannan tambayar ita ce, yawancin mutane abin da suke cewa na amsar tambayar baya wuce ni ɗan kasuwa ne, ko ni ɗalibi ne, ko kuma ni ma'aikaci ne. Amsoshin dai ba sa wuce ɗayan biyun waɗannan, kuma wannan ba su ne haƙiƙanin amsoshin ba. Kuma wannan ba su ne asalin kai ba, wannan roles ne na rayuwarka kawai. Tun daga ƙuruciya zai kasance ana gaya maka ka zama likita, ko ka zama injiniya, ko ka zama mai kuɗi, ko ka zama abin da al'umma ke so, ko dai wani abu na daban. Amma sai ka ga babu wanda ya taɓa tambayar ka kai da kanka me kake so ka zama. Saboda haka mutane suna girma ba tare da sun san kansu ba da asalin su wane ne su. Kuma yawanci abin da yake faruwa idan baka san kanka ba shine, mutumin da bai san kansa ba, duniya ce take gaya masa wane ne shi. Kuma sakamakon da kullum rayuwarka za ta dinga baka shine, za ka kasance kana rayuwa don faranta wa mutane rai. Za ka kasance kana jin tsoron a ƙi ka. Za ka kasance kana canza halayya domin a yarda da kai. Kuma za ka kasance kana jin kamar kana rayuwar wani ne ba taka ba, ko ba haka ba ne? Mutumin da bai san kansa ba yana rayuwa ne a matsayin version da duniya ta ƙirƙira. Wannan zahiri kenan na faɗa maka. To menene gaskiyar wane ne kai? Ko ba sana'arka ba ne, kuma kai ba kuɗinka ba ne, sannan kai ba ra'ayin mutane ba ne. Kai ne halayenka, abin da ka gaskata, shawararka, abin da ka zaɓa ka zama, ba abin da aka zaɓa maka ba. Identity ɗinka ba abin da aka baka ba ne, abin da ka gina ne a karan kanka. Duk da cewa amsa wannan tambayar tana da sarƙaƙiya kuma tana ɗan ba mutane wahala, amma akwai wasu hanyoyi ta fuskantar tambaya da za ka yi wa kanka yadda za ka gano asalin kan naka. Tambayoyi bakwai masu ƙarfi ne ya kamata ka yi wa kanka. Tambaya ta farko ita ce, ka tambayi kanka, idan babu kuɗi a duniya, me zan so in yi? Tambaya ta biyu da za ka yi wa kanka ita ce, wani irin mutum nake so in zama? Tambaya ta uku da za ka yi wa kanka ita ce, menene abubuwan da ba na iya jurewa? Tambaya ta huɗu da za ka yi wa kanka ita ce, me zan so a tuna ni da shi bayan na mutu? Tambaya ta biyar da za ka yi wa kanka ita ce, idan babu wanda zai yaba min, zan ci gaba da abin da nake yi ko kuwa? Tambaya ta shida da za ka yi wa kanka ita ce, idan babu kuɗi, me zan zaɓa? Tambaya ta bakwai kuma ta ƙarshe da za ka yi wa kanka ita ce, menene ba zan iya sayarwa ba ko da duniya za ta bani komai, ma'ana ko da zan samu duk abin da nake so? Amsoshin waɗannan tambayoyin su ne ainihin kai. Kuma a lokacin da ka amsa wa kanka waɗannan tambayoyin, sai a lokacin ne ka san wane ne kai. Ko da kuwa sai yanzu ka amsa wa kanka waɗannan tambayoyin, to tabbas tsawon rayuwar da kai sai a yanzu ka san wane ne kai, da kawai rayuwa kake. Sannan amsa mai ƙarfi da za ka bayar idan aka tambaye ka wane ne kai ita ce, idan aka tambaye ka wane ne kai, ba lallai sai ka ba da CV ba, ka ba da identity. Misali, ni mutum ne mai burin girma da tasiri mai kyau. Ina gina kaina kullum, kuma manufata ita ce zama mafi alkhairi fiye da jiya tare da taimakawa wasu su yi haka. Wannan shine misalin amsar tambayar da zaka bayar kenan aka ma tambayar wane ne kai. Mutane ba su manta wannan ba. A ranar da ka san wane ne kai, to ba za ka ƙara rayuwa domin a yarda da kai ba.
Kuma ba za ka ƙara tsoron hakika ba. Domin wanda ya san kansa baya neman izinin duniya domin ya zama kansa. Za ka rayu domin gaskiyarka ne kawai. Domin mafi girman iko da mutum zai samu ba kuɗi ba ne, kuma ba suna ba ne, sanin kansa ne. Kuma ina fatan da kai ma za ka fara sanin kanka da sanin dalilin kasantuwarka a wannan rayuwa. Don wannan bidiyon ya taɓa zuciyarka, ka rubuta a comment section "Na fara sanin kaina." Kuma ka ci gaba da bibiyan mu domin samun ƙarin ilimin da zai canza rayuwarka. Na gode.